Nafi'u Bala, ka saurare ni da kyau, saboda bayanai sai ƙara fitowa suke yi a kanka cewa ka karɓi maƙudan kuɗaɗe daga waɗansu 'yan siyasa a Najeriya ɓata gari domin kawai ka kawo hargitsi da ruɗani a jam'iyyar ADC. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Yes or no? Saboda hirar da Madina Mai Shanu ta yi da kai ta BBC Hausa ta fa tona maka asiri inda kake inda indar ba da amsa, alamar cewar baka da gaskiya.
A lokacin da aka ayyana David Mark a matsayin shugaban ADC, kana wurin taron kuma na ganka a cikin farin ciki da annashuwa. Sannan bayan haka ma ka sa a social media ɗinka, akan shafukanka na sada zumunta, cewa ka amince da David Mark a matsayin shugaba. Me yasa yanzu kaman ka yi amai ka lashe kenan?
Wannan ba gaskiya ba ne. A lokacin
Menene ba gaskiya ba? Baka halarci taron ba?
Na halarci taron, amma da su ba da sunan
Nafi'u Bala, ya kamata ka sani cewa idan har ka karɓi wannan kuɗaɗe maƙudai domin a siye ka, a yi amfani da kai ka kawo rudani a zaɓen 2027, ka sani fa ba fa jam'iyyar ADC kake cutarwa ba, kana cutar da 'yan Najeriya ne, kuma ka aikata criminal offense. Kuma za mu shirya ma wata turka-turkar da ko da kana wai yi wa ita jam'iyyar, wato gwamnatin APC, aiki, in mun shirya ma wata international petition din, su ne fa za su kama ka fa su ce ma ba ruwansu, ba san ma wato a wannan abin da kake yi ba. Ina gaya maka magana ta gaskiya, za ka bayyana a gaban shari'a a matsayin kaskantacce nan kusa insha Allah. Zan buga maka misalin da za ka iya ganewa domin ka tabbatar da gwamnatin APC ba ta yin abu don Allah. Gashi nan ne alerting wato shi wato tsohon shugaban federal hukumar wato FCCPC, Federal Competition and the Consumer Protection Commission, Babatunde Irukera, kan wa'yansu ɓata gari a Najeriya da suke yin jabin kayan wani kamfani na America. Amma mutumin nan bai ɗauki mataki ba sai da wannan turka-turka ta wato shi Chief Eric Umeofia da Chioma Egodi, abin da ya jawo wato abin ya ta trending a social media, ya fito ya magana ne. Petition din shi gashi nan na kawo ministan shari'a, na ce gashi bawan Allah nan na alerting din shi ana yin 419 na kamfanin America, amma bai wannan ba. Amma da ya ji abu ne na media, gashi nan ya fito yana magana. Gashi nan da yake sun ji cewar America ta shigo cikin maganar, ba ko ɓata lokaci ba ya ba, Tinubu ya submitting ɗin nan ɗin shi negligence of duty before the Senate, ya cire shi daga kan a mukamin shi. Gashi nan ministan shari'a ya rubuto min letter a kan shi, shi Chief Lateef Fagbemi, ya ce za a gudanar da bincike a kai. Ko wata ɗaya ba a yi ba bayan conclusion na investigation, Tinubu ya sacking ɗin shi daga kan mukamin shi. Gashi nan zan iya tuna har shi Chief Eric Umeofia, shugaban kamfanin shi Eriscope Limited, har letter ya rubuto min ya nemin godiya bisa wato taimakon da ne musu. Amma da yake binciken da aka yi ba na Allah bane, wannan kaya na jabu har yanzu ba a daina sai da su ba, kuma ita wannan hukuma ba ta ɗauki wato mataki ba. Gashi nan ina Nijar, haka na shiga kasuwa a nan Nijar, na ga wannan kayan na Amerika ana shigo da su daga Najeriya ana sai da su. Gashi nan na sanar da shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, cewar ga abin da ke faruwa fa, ana sayar da kayan jabu na kamfanin Amerika da aka shigo da su daga Najeriya. Kuma shugaban ƙasar Nijar ya sa hannu, Janar Abdulrahman Tchiani, akan takarda. Jami'an tsaron Nijar suka gayyace ni, na nuna musu waɗannan kaya ne, musu handing over. Gashi na yanzu haka ana gudanar da bincike akan wannan wato al'amari a nan, wato daga nan babban birnin Nijar, domin ka tabbatar da cewa wato duk abin da wato gwamnatin APC take ba don Allah take ba. To don haka ka sani za su kai ka su baro. America dai ce suke jin tsoronta. Yanzu an shiryo ma wata petition din cewar ga abin da ke faruwa fa, kana so ka kawo rudani, America za ta sa hannu. Ana sa hannu fa ana turo Tinubu, zai rinka rawar jiki ma zai tura a bincike ka. Kuma duk abin da yake faruwa, wannan communication din da ake yi da kai, dukkaninsu yana zuwa kunnenmu. Don haka ka bi a hankali, in ba kai wasa ba za ka bayyana a gaban shari'a.